Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwana masu kallo na da sauraro na, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 da safe zuwa 4:30 na yamma. Allah shi datar da mu. Kamar yadda muka sani kuma kullum ake gaya mana, da wanda yake faɗakuwa da wanda ma bai faɗaku ba zai tarayya kan abubuwan da malamai suke faɗa na cewa lallai duniyar nan ta zo ƙarshe. Wallahi yar uwa, kake yaudari kanki. Ɗan uwa, kar ka yaudari kanka. Tun da sauran ƙwarinki, tun da sauran ƙwarinka, ka yi ƙoƙari ka yi abin da Allah zai yarda da kai. Ka yi ƙoƙari ka gyara dangantakar da take tsakaninka da mahaliccinka. Ki yi ƙoƙari ki gyara alaƙarki da ke tsakaninki da mahaliccinki. Lokaci bai ƙure miki ba, sannan kai ma lokaci bai ƙure maka ba. Babban nasara ne a rayuwa ka buɗe idonka ka ganka kana yawo. Ba ƙaramin nasara ba ne a rayuwa ka wayi gari ka ji kana shaƙan numfashi. Allah ya maka babban baiwa, Allah ya miki babban baiwa da ni'ima. Kake yadda wannan lokaci ya tafi ya baki, kar ka yadda wannan lokaci ya tafi ya bakka. Lokacin ya ƙare wallahi, saura kaɗan. Amma ba kowa yake faɗakuwa ba. Mai faɗakuwan ɗaiɗai ne. Lokaci bai ƙure ba. Idan akwai abubuwan da ka san ka tafka wasu ta'asa da ka san ka yi tsakaninka da Allah, babu wanda ya sani sai shi mahaliccinka. Maza maza ka goma gefe, ka sa goshinka a ƙasa kana istighfari, kana tuba wa Allah. Akwai lokaci. Idan ƙabiya biya ne da ƙara zero bisa zero da danna haƙƙin wannan da ma wannan ƙarya da ma wannan za abin da mutum bai yi ba ka je ka ba da shaida akan yayi. Kai, wallahi ɗan adam yana da matsala. Ɗan adam ba ƙaramin jarumi ba ne wajen ɗaukar azaba Allah. Ka je ka sai wuta da kuɗinka. Ƙiri-ƙiri a je a kira ka a ce za ka je ka yi mana shaidar zur, shaidar ƙarya muke so ka je ka yi mana, kuma ka anshi kuɗi kuma ka je ka yi. Lahirarka da kallo, lahirarki da kallo. Duk waɗannan in Allah ya taimake ka kana raye, lokaci bai ƙure ba. Yi ƙoƙari ka je ka sabinta abin da ka riga ka ɓata. Ka je ka haɗa abin da ka riga ka datse ka raba. Ka je ka ƙulla wato ɗaurin da ka kwanci. Domin me? Allah ya ara maka sauran numfashi. Gara ka ji kunya a duniyar nan wallahi da ka tunkari Ubangiji da wannan babban zunubi. Kuɗin wani ka ci, je ka same shi ko baka da shi ku daidaita. Kayan wani ka ɗauka ko baka da shi, ka je ka same shi ku daidaita. Aure ka je ka raba, ka shiga tsakanin ƙiri-ƙiri, haka nan mutane na zaman lafiya suna cikin ƙauna, ka je ka yi ma wannan sharri ko ka yi ma wancan sharri, aka datsa auren. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ki maza maza ki je ki shirya, a duniyar nan ake shiri. Gara ai ta jifan ki da dutse ana miki tartar ta yi asara, gara ki ambata tubanki ko za a kashe ki da ki tafi ma Allah da wannan laifin. Lokaci bai kore ba ya ƴan uwana, amma za ka da dama ne a lokacin da ka bari numfashin ka ya ɗauke. Zaki da dama ne a inda lokacin da kika bari numfashin ki ya ɗauke ba tare da Kin sasanta tsakaninki da mutane da Allah ba. Tuba abu ne mai kyau. Allah yana son mai tuba. Allah yana son wanda zai dawo ya gane shi ya yi kuskure kuma yana neman tuba. Allah, muna roƙonka, duk wanda yake saba ma Allah, Allah ka sa ya gane ya tuba ya bar saba Allah. Allah, duk wanda yake da wani abu tsakanin shi da mutane, Allah ka sa ya gyara kafin ya mutu ya saba Allah. Nasiha ce kullum babu gajiya. So muke a gyara, ki gyara, kai ma ka gyara, mu ma mu gyara. Mu da muke faɗa ba mu fi kowa ba ne. Ku da kuke sauraron mu, ƙila ma mu kun fi mu abin, ƙila kun fi mu kusanci da Allah. Allah shi ne ya san nashi kuma ya san me yi domin shi. Muna muku fatan alkhairi. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.